Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 149, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya kalli waɗannan hadimai nasa guda biyu. Bayan ɗan lokaci kawai gyaɗa kai. Na ji maganganunku, to amma na riga na yanke shawara. Waɗannan mutane za mu karɓi abin da suka zo da shi, za kuma mu yadda su wannan yawon buɗe ido na tsawon watanni. Na farko, maganar da alƙali ya faɗa tana kan layi. Magana ce ta abubuwan da suka kawo mana, abubuwa ne wanda muke buƙatar su, matuƙar buƙata ma kuwa, musamman wannan takobin. Har ma ya kaɗa hannu, takobin da ya game wa aiki yanzu ta bayyana a kan teburin da yake tsakiyarsu. Nan da nan dukkanin idanuwansu suka yi kan wannan takobi. Eh, tabbas ita ce dai takobin farin ƙarfen da waɗannan mutane suka saba kawo musu, to amma kuma a halin yanzu akwai wani abu a jikin takobin wanda dukkanin wanda ya kalle ta yake jin wani firgici a jikinsa da wani tsoro, kamar takobin za ta motsa a kan kanta ta tsarge mutum gida biyu. Inda za ka kasa kunne ma za ka ji har wata 'yar ƙara 'yar kaɗan kaɗan ce take fita daga jikin wannan ƙarfe na takobi. Nusi ba ta san me yasa ba, to amma wani ɗan hayaƙi hayaƙi take gani a cikin idonta yana tashi daga jikin wannan takobi. Ahmad ya da kai ya ji daɗin yadda ya ga takobin ta ja hankalinsu. Da wannan takobi za mu iya fafatawa da mutumin da yake mataki na ƙololuwar izza ba tare da tsoro ba. Ba ƙaramar asara za mu tafka ba idan ba mu mallaki ragowar waɗannan takubba ba. Banda kuma ragowar takubban wanda su kuma suke ƙona izza su fitar da haske mai zafi irin wanda suka kawo mana a wancan karan. Banda sauran kibbau da suka kawo. Tabbas magana ka haka take. Muna buƙatar wannan makamai nasu sosai da sosai. To amma ke ma Nusi, magana ki tana kan layi. Mutane ne ba abin yadda ba. Mutane ne wanda zai yi wahala ya zamanto cewa suna tafe da alheri gaba da baya. To amma kuma abin da na yadda da shi shine da ka bar maƙiyinka a can nesa baka san me yake yi ba, wanda ka kawo shi kusa da kai kana gani duk abin da zai idonka yana kai. Tunda muna zargin su, hakan zai sa duk wani abu da za su yi ya zama ya yi musu wahala. Sun san cewa idanuwanmu a kan suke. Kuma kamar yadda alƙali ya faɗa, akwai uzurrurruka da dama da za mu iya amfani da shi ba tare da mun fuskanci wata matsala daga gida ba. Idan ma zuwa suka yi suka gansu, na tabbatar da cewa duk biyun za ku iya shawo kai ta hanyar samar da uzurrurruka da dama da za ku iya bayarwa. Wannan ba zai zama matsala ba. Daɗin daɗawa, idan muka juya baya akan waɗannan makamai kawai saboda ba ma son su zo su zauna tare da mu, ba ko ganin hakan zai sa zargi ya shiga tsakani. Tabbas za su fara tunanin ko mun gano wani abu ne a tattare da su. Wataƙila ba mu ma gano abun ba, to amma kuma hakan zai sa kai tsaye tsakaninmu da waɗannan mutane ya zama wani abu ya shiga. Ba lalle wannan alaƙa ta taɓa gyaruwa ba. Duk da yake ba mu damu ta gyaru ko kar ta gyaru ba, to amma a halin yanzu da muke buƙatar mu tsayar da hankalinmu akan maƙiyan da suke gabanmu, ba ma buƙatar mu ƙirƙiro wasu sababbin maƙiyan kuma yanzu yanzu. Da fatan duk ku biyun kun fahimci abin da nake nufi. Alƙalin da wuri ya gyaɗa kai, ita ko Nusi sai da ta ɗan yi jimmu, sannan dai ta gyaɗa kan a hankali. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya sallama alƙalin. Ita ko Nusi zaunar da ita sai bayan da alƙalin ya daɗe da fita tukun sannan ya juyo ya kalle ta. Gaya min, menene ya ja hankalinki a cikin wannan jirgi, kuma me yake faruwa da wannan mutane masu baƙaƙen idanuwa? Alamu suna nuna min cewa kamar kin san wani abu wanda dukkaninmu ba mu sani ba. Ni Nusi ta fara da ƙinƙina. Za ka iya cewa ko kaɗan abubuwan da ta yi ta san cewa ba za su taɓa ɓacewa ga idanuwan Ahmad ba.
Babu yadda za a yi yadda zuwan Ururun nan ya ja hankalinta ya zamanto cewa Ahmad bai kula ba. To amma me za ta ce masa? Za ta gaya masa daga wata duniyar ta zo ne? Ko kuma me yake faruwa? Ba ki da buƙatar ki ji tsoro. Dukkanin wani abu da kika sani ko menene ki gaya min. Ki riga kin san abubuwa da dama da muke tare da su da wanda muke amfani da su. Hatta bayani akan maganinnikan da muke amfani da su babu wanda ya sani sama da ke. Menene kuma wanda ba za ki iya bayyana min shi ba? Duk abubuwan da suke faruwa kawai ƙara tabbatarwa da Ahmad suke yi cewa fa wannan mace tabbas akwai yiwuwar ita ma fa yanayin yadda ya taso daga wata duniyar ya zo na haka ita ma ta zo. Idan dai har yanzu bai ma fahimci haka ba, to bai kamata ma ya zama wani ma'abuci izza ba. Na tashi da tunani da kuma wata ƙwaƙwalwar ta daban a cikin kaina. Ban sani ba wannan tunani na gaskiya ne ko kuma ba na gaskiya ba ne. To amma dai daga cikin abin da nake iya tunawa, ta ɗan yi shiru tana kallon ƙasa kafin da ta ɗago kai a hankali ta kalli Ahmad. Na tuna cewa waɗannan mutane masu baƙaƙen idanuwa da suke kiran kansu da Ururu sun zo sun yaƙi dukkanin doron ƙasa ta farko, sun rusa mulkin da Wilberforce suka kafa tsawon shekaru dubunnai, sun kuma mayar da mutane can wasu sassa na duniya. A cikin ƙwaƙwalwar tawa ina ganin cewa akwai wasu doron ƙasashen banda wannan da muke kai, akwai doron ƙasa ta biyu har zuwa ta bakwai, kuma kowanne a cikin tunanin ina ganin akwai mutane da alƙaryatai da rayuwa da take gudana, kuma waɗannan mutanen masu baƙaƙen idanuwa su ne suka zo suka danna mutane ƙasa bayan sun kashe miliyoyin mutane akan yaƙe-yaƙe da suka faru. Tabbas a dukkanin tunanin nan da nake gani wanda ya shiga kaina, wannan mutane sun mafi kowa sharri, sun fi 'yan uwanka sharri, sun fi dukkanin wani abu da kake tunani sharri. Wannan shine dalilin da ya sa kaga jin ƙanshin zuwansu da ni hankalina ya tashi sosai. Banda haka kuma yanzu nake ji kamar bai kamata mu ba su su zauna ba. Wataƙila duk sharrin da za su zo su aikata, idan dai tare da mu aka fara ganin su, to fa tarihi ba zai taɓa daina alaƙanta mu da su ba. Nusi ta ɗan yi shiru, ta buɗe baki za ta ci gaba da bayani, to amma kuma sai ta fuskanci cewa kusan da abin da ya kamata ta faɗa ta faɗa. Saboda haka dai ta shiru. Shi ma Ahmad shiru yayi. Daga ƙarshe sai ma da ya ɗan sa hannu ya ɗan matsa gaban goshinsa, alamu da yake nuna cewa tabbas wannan magana da ta kawo ta sa shi dogon tunani. Sai dai kuma tunanin da take tunani shi yake yi ba shi yake yi ba. Ahmad yana mamaki ne akan yanayin yadda ta ƙirƙiro wannan labari ta juya shi, kuma tabbas bayani ne wanda za a karɓe shi. Kawai ka farka daga bacci, tunanin wani mutumin ya shiga cikin kanka ya haɗu da naka. Ya fi daɗi akan a ce ruhinka ne gabaki ɗaya ya taso ya maye gurbin ruhin wani. Domin idan ruhinka ne ya taso ya maye gurbin nasa, sai a ga kamar ƙwacen jiki kai masa, wanda abu ne da za a ƙyamata. To amma idan ya zamanto cewa shi ɗin ne jikinsa ne ruhinsa ne, kawai tunanin wani mutum ne ya zo ya shiga jikinsa, hakan zai zama kamar ba a samu wani canji ba, kawai ƙarin hikima da tunani da dabaru ya samu wannan mutumin. Kamar misali, za a iya kwatanta yanayin yadda tunanin Ahmad ya zo ya shiga tunanin Yarima Ahmad. Wannan shine tunanin da Ahmad yake ko kaɗan, ba wai tunanin hukuncin da zai mata ko kuma wani abu ba. Tabbas ba ke kaɗai ba ce ba kika taɓa tsintar kanki a irin wannan yanayi. Ni ma ɗin na taɓa tashi na kuma ji irin wannan tunani a cikin raina. Amma ina kyautata zaton ba irin tunani ɗaya ba ne ba. Kuma dai menene, ba ki da buƙatar ki ci gaba da ɓoye wannan abu. Umarnin da zan baki a yanzu shine ki je ki zauna ki yi tunani tsam. Ki caje dukkanin wannan tunani da yake cikin kanki, ki nemo mana dukkanin wasu bayanai Da suke da alaƙa da wannan mutane masu baƙaƙen idanuwa. Akwai yiwuwar wannan tunani naki ba wai tunani ba ne ba kaɗai, wani abu ne wanda duniya take mana kashedi a kansa cewa zai iya faruwa idan dai har ba mu ɗauki mataki ba. Jin abin da ya faɗa, Nusi kawai buɗe baki ta. Tabbas ta yi tunanin cewa wataƙila ma ya fara mata kallon aljana, ko kuma ma ya fara ƙyamata ta, ko kuma ya fara ja baya daga ita. To amma kalmomin da suka fito daga bakinsa na ƙarin ƙarfin gwiwa ne. Hasali saboda ma ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, shi ma ya ce ya ma taɓa jin irin wannan tunane-tunane shi ma, duk da yake dai ba irin nata ba ne ba. To amma hakan yana nuna mata cewa ba ta da wani abu da za ta damu da shi. Ta miƙe tsaye daga kan kujerarta kafin dai ta rusuna sosai har zuwa ƙugu cikin girmamawa da godiya. Bayan ɗan lokaci ta tabbatar da Ahmad cewa za ta je, za kuma ta yi duk wani tunani da za ta iya tunowa, za kuma ta rubuta a takarda ta kawo masa akan waɗannan mutane. Ahmad kawai kaɗa hannu ya ganin yanayin yadda ta yi da gaske, yana nuna mata cewa ba wani abu ne ba da za ta ɗauke shi da gasken gaske, ko kaɗan babu damuwa shi a tattare da shi. Kin ga wannan zai iya jira, yanzu abin da nake so da ni da ke mu je mu ga waɗannan baƙi namu. Take dukkanin su biyun suka fito daga cikin babbar fada, suka kuma tunkari masaukin da aka ajiye wannan ƙabila ta Ururu. Ba jimawa suka ƙarasa gida. Za ka yi tunanin Ahmad a matsayinsa na sarki kamata ya bayar da umarni wannan mutane su zo. To amma kuma Ahmad yana sane yake so ya je ya ga inda suke zaune da kansa. Yana ji a jikinsa ba zai rasa wani abin da zai ƙara tsinta ba daga yanayin wajen da wannan mutane suka zauna tsawon kwanaki. Dalilin ku shine a halin yanzu ya tabbatar da cewa ƙabilar Ururu akwai wani surkulle da suka yi wa dukkanin wani mutumi da yake da jinin Wilberforce a jikinsa. Ta yanayin yadda jinin Wilberforce ɗin ko kaɗan ba za su ji wani sharri a tattare da su ba. Irin nafaƙar da take cikin izzarsu, wadda a halin yanzu Nusi ta iya ji, gidan Wilberforce ɗin ba za su ji wannan nafaƙa ba. Sauran kuma tunda dai ba su da bayani na tarihi wanda Nusi take da shi, su ma za ka iya cewa ba za su ji komai ba. Su kansu gidan Wilberforce ɗin ba lalle ba ne ba su ji wani abu ko da a ce Ururin ba su rufe izzar tasu ba. To amma wataƙila Ururin suna shirin ko ta kwana ne, shi ne ya sa suka yi haka. Ba jimawa su Ahmad suka ƙarasa, za ka iya cewa ko ɗan aike ba a tura wa Ururin cewa za a zo musu ba. Da Ahmad da Nusi kawai bayyana suka yi akan saman katanga. Sai dai kuma a lokacin da suka bayyana ba su ga wani abu baƙo ba, kuma duk da ƙoƙarin da Ahmad ya yi na ya ji irin izzar da take cikin idanuwan waɗannan mutane, bai ji wani abu na musamman ba wanda zai ja hankalin dukkanin wani Wilberforce. Ga duka alamu ko ma wane sihiri gidan Ururin suka amfani da shi wajen ɓoye irin izzar da take cikin idanuwansu, ba abu ba ne ba wanda yake tafiya lokaci ƙanƙani. Ba su daɗe da bayyana akan katangar ba, macen mai suna Ɗaya Ururu ta fito da sauri, tana zuwa ta ɗanyi ‘'yar ƙaramar sinawar da ta saba yi. Ranka ya daɗe, da ka sanar da mu za ka zo, ai da tabbas mun yi maka tarba ta musamman. Ba ma kada buƙatar ka zo, da ka sanar da sai mu tako har inda kake mu zo. Ahmad kawai kaɗa hannu yana ɗan ƙaramin murmushi wanda bai kai zuciyarsa ba. Babu buƙata, hanya ce kawai ta biyo da ni. Daɗin daɗawa na baku kun yi kwana da kwanaki kuna jira. Ina ganin babu wani abu a ciki ko da a ce zuwan ni domin dai na tattauna da ku a matsayinku na baƙina. Yaya garin namu? Da fatan dai babu wani abu wanda ya ɓata muku rai a tsawon wannan lokaci da kuke zaune. Babu komai ranka ya daɗe. Abincin kuma da kuke da shi a wannan gari tabbas abinci ne mai ɗanɗano mai kyau. Ta ɗan ɗaga hannu ta ɗora a kan ruwan cikinta.
Tana shafa cikin nata. Tsawon lokaci ranka ya daɗe baka san halin da muke ciki ba, babu abin da muke ci sai kifi. Tabbas ƙanshin kifi ma a yanzu babu wanda yake son ji a cikin mu. To amma zuwan mu wannan gari naka mun ci abinci kala-kala, launi-launi. To amma duk ba ma wannan ba, wancan kamfani naka da suke siyar da magani na dukkanin wata rashin lafiya da ta shafi ta fata, tabbas ya ƙayatar da mu. Me zai hana ba za ka sa baki ba a daure a ɗan siyan mana da wani mu ma mu tafi da shi? Ahmad kawai ɗan karkata kai, dama su ma Ururu suna buƙatar ƙarin hasken fata. Kamar Ɗaya ta san me yake tunani, ta ɗan yi dariya kaɗan. Kaka da ranka ya daɗe, ba ni ce zan yi amfani da shi ba. Ina ganin hasken fata ta ya isa haka. Ta ɗan ɗaga hannunta ta nuna Ahmad sangalalen hannun nata. Irin dai fatan nan ce ta Ururu wanda haskenta har ya wuce ƙa'ida. Haske ne irin wanda ba ma shi da kyau a ido. Idan ba ke za ki amfani da shi ba, sara za ki yi kenan ki dinga siyarwa. Haka ne, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ta ɗan risina cikin wani murmushi mai ɗauke da alamu na kunya. Sai dai kuma Ahmad yana ji a jikinsa ko kaɗan wannan mace da take gabansa ba kunyarsa take ji ba. Babu komai, zan yi magana da alƙalina mu gani ko akwai wanda za a ɗan iya ragan muku. Na tabbatar kin gani da idon ki yanayin yadda mutane suke bibiyar wannan magani. Ba za mu iya ba ku shi da yawa ba, domin mu ma ba mu da shi ɗin. Za ka yi tunanin Ahmad zai yi amfani da wannan dama ya baza kasuwancinsa zuwa shingen da yake bayan tekun. To amma kuma ko kaɗan Ahmad baya wannan tunani. Dukkanin wata alaƙa da za ta kasance tsakaninsa da Ururu, Ahmad ya san a ƙarshe ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Eh tabbas a yanzu za su iya yin ƙoƙari dukkanin su biyun su yi amfani da juna. To amma kuma dai a ƙarshe kar ta san kar ne, ko ma menene dole zai zo ƙarshe. Ahmad kuma so yake kafa kasuwanci na dindindin. Daɗin daɗawa, kamar yadda ɗin Nusi take magana, Ahmad baya son ya kafa wata kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsa da wannan mutane wanda zai buɗe musu ƙofa su dinga zuwa wannan sashe har ma su sami gindin zama. Dukkanin wata kaba'ira da za su zo su aikata nan gaba, wanda kuma Ahmad yana da tabbas za su aikata ta, to fa Ahmad ba zai iya wanke hannunsa daga cikinta ba, musamman idan akwai alaƙa ta kasuwanci mai yawa a tsakaninsu. Za ka iya cewa dai zai fi kyau Ahmad ya mayar da hankali akan kasuwarsa da yanzu take nan sashen tsakaninsa da mutane irinsa. Na yanke shawara akan batun da kuka zo da shi, amma kafin nan ina son nemi ki wata tambaya. Wani idanuwa naki sun ƙayatar da ni, ko za ki iya bani labari a kansu? Ɗaya Ururu ta ɗan yi murmushi mai cike da kunya, kai ka ce budurwa ce ƙarama da aka kai ta ɗakin miji. To amma ko kaɗan wannan murmushi, duk da yake cewa zai ja hankalin samari da yawan gaske, bai ɗaɗara Ahmad da ƙasa ba. Ba don kuma ba saboda ya san a ƙarƙashin wannan murmushin baƙaƙen idanuwa ne masu yawan sharri. Ranka ya daɗe, na gode da wannan yabo. Wannan idanuwa namu tabbas na musamman ne. Maimakon fasahohi da ragowar ma'abota izza suke amfani da su ta cikin tsarin ruhinsu, yawanci fasahohinmu da idanuwanmu muke amfani. Ina ganin ragowar abubuwan ba lallai ba ne ba ranka ya daɗe ko da nema bayani ka fahimta, amma dai tabbas da idanuwan muke amfani muna koyan dabaru na izza kamar yadda ku kuma kuke amfani da tsarin ruhinku. Amma banda wannan kusan ba mu da wani bambanci, dukkanin wani abu da yake jikinku mu ma akwai shi a jikinmu. Mu ɗin ranka ya daɗe, ta ɗan yi shiru kafin ta yi dariya. Ba dodanni ba ne, mutane ne sak irinku wanda alaƙa ta auratayya take shiga tsakaninmu da kowa kuma a hayayyafa kamar da yadda kowa zai iya auren kowa. Kawai wannan wata baiwa ce da ake haihuwanmu da ita, kamar da yadda ina da tabbas Kai ma ranka ya daɗe an haife ka da idanuwa na musamman. Ga kuma Tambarin Miura da kake da shi na musamman. Banda wannan babu wani abu a dangane da wannan idanuwa namu. Mu haɗu a karatu na gaba.